Dai su ne wasu ƙabila ce waɗanda za a yaƙa ko kuma wanda za su fara fitowa fili game da yaƙa addinin musulunci. Wannan su ne manzon Allah ke sharkan cewa ba za a tashi kiyama ba sai kun yaƙe su. Kenan a cikin waɗannan ƙabilun sai ya zama ba dukkan su ne su yaƙin ba kenan, wasu ne za su bayyana wajen yaƙan musulmi ɗin, kuma kusan abin da ya faru kenan. Allah sa mu dace. Wa qala Sufyanu marratan, Sufyanu a wani lokaci ke cewa wahum ahlul baris, sunan suke fili faital. To wannan kuma suna da yawa nau'in waɗannan mutane ɗin. Wallahu musta'an. Malaci wa haddathana Sufyan bin Harb qala haddathana Jarir bin Hazim sami'tu al-Hasan yaqulu qala haddathana Amr bin Taglib qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu bayna yaday as-sa'ati tuqatiluna qauman yanta'iluna ash-sha'ra wa tuqatiluna qauman ka'anna wujuhahum al-majan al-mutaraka. Wannan hadisi an karanta kusan sake fasarawa. Yake cewa haddasana Suleiman bin Harb, dan Harb ya hadisi, haddasana Jarir, Jarir ma hadisi, Ibn Hazim sami'tu al-Hasan, ji Hasan yana cewa haddasana Amr bin Tagliba, Amr dan Tagliba ma hadisi, kale ya ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzo Allah na cewa bayna dai sa'ati, tsakanin ku gab da tashin kiyama, tuqatiluna qauman, za ku yaki wasu jama'a, yanta'iluna sha'ra, wanda suke sa takalmi, wa tuqatiluna qauman, kuma za ku yaki wasu mutane, ka anna wujuhahumul majalul mutaraqa, kamar fuskar su kaman garkuwa wanda ke da ban fata. Ka kenan a nan annabi ya raba mutane gida biyu kenan. Wallahu musta'an. Za mu ja birkin ko in Allah kai mu mako da gaba sai mu tashi akan wannan hadisi. Abin faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.